أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, muna muku babban albishir na wannan ziyara da muka kawo musamman a wannan yanki na ƙasar Mambila. Cikin yarda Allah da ikonsa, yanzu mun halarto cikin garin Gembu, wanda muna fadar Mai Martaba Dr. Shehu Ardo Bajo, wanda shine mai martaba na farko a wannan yanki na ƙasar Mambila. Kuma cikin yarda Allah da ikonsa mun kawo masa ziyara domin gaisuwa na ban girma da kuma sa albarka. Musamman in ka zo guri, dole ne ka je ka ga iyaye kuma ka nemi albarkar iyaye domin su sa maka albarka. Mun zazzagaya wajen abin da ya kamata mu ɗauka, kuma mun ɗauka, kuma mun zo domin ida wannan shiri a wannan gida. Martaba, muna maka barka da warhaka. Masha Allah. Ranka ya daɗe, Tilawa TV tasha ce wadda take gabatar da shirye-shiryenta a kafafen yada sadarwa na zumunci wanda ake kira YouTube, wanda kuma cikin yarda Allah da ikonsa yanzu haka wannan tasha tana da mabiya wanda ake kira subscribe mutum 295,000, wanda wannan tasha ta taho ne domin tabbatar da abin da ya shafi, za mu iya kira wato al'adunmu na wannan yanki na arewa da kuma addininmu da kuma abin da ya shafi ci gaban matasa da mata. Ranka ya daɗe, mukan bi masarautu daban-daban wanda muke so, mukan kawo kukanmu da kuma roƙonmu domin a ba mu shawarwari domin yadda za mu tafiyar da wannan tasha, wadda muna nan gaba kaɗan muna sa ran insha Allah, Mai Martaba, za ta tsaya da ƙafarta a Abuja, dan yanzu haka tana da reshishshika a gari uku. Wannan tasha ta Tilawa TV tana da ofis a garin Kano, tana da shi a Kaduna, tana da shi a Abuja. Insha Allah Rabbi muna roƙon addu'a, a sa mu cikin addu'a yadda mu ma za mu hau tauraron ɗan adam kamar yadda kowa yake hawa, yadda za a riƙa gani a kowane gida. Allah ƙara Mai Martaba lafiya.
Amin.
Mai Martaba, mun zo wannan ƙasa taka kuma insha Allahu Rabbi mun ga abin da muka gani wanda ya jawo hankalinmu mu zo mu kawo gaisuwa da kuma shawarwari wanda za a samu daga bakinku mai albarka wanda zai isa cikin al'umma na yankunan da muka fito. Allah ƙara maka daraja da martaba. Mun fito tun daga garin Gombe har zuwa wannan yanki da muke. Duk inda muka ga dama, ranka ya daɗe Mai Martaba, za mu tsaya mu yi shimfiɗa, mu ci abinci, mu yi sallah. Ba mu da fargabar komai. To shine muka ga ya kamata mu kawo wannan ziyara ta yadda ba mu sani ba. Abu uku: akwai wani laƙani ne na kakanni, Allah ƙara maka yawan rai, ko kuma wata addu'a ce, a'a, ko kuma yanayin tafiyar da shugabancin wannan yankin ne, ranka ya daɗe, ya sa wannan zaman lafiya ya dawwama, ga shi kuna da ƙabilu da addinai. Shine muka ce to bari mu zo mu ji ta bakin Mai Martaba. Allah ƙara maka daraja.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Wato abinda za ka duba mu a nan, wato mu about 85% mu musulmai ne. Mu Mambilan. Banda ma Fulani, Fulani kam almost 100%. To mu Mambila about 85% musulmai ne. So wannan ne addinin mu. To kuma yadda muke a nan, in ka ga yadda topography namun take, ba yadda ma za ka yi sata ba mu ganka ba. Kowane bakon da ya shigo za mu gane shi.
Za a gan shi, na'am.
Don mu yadda muke nan, in fact yawancin mu a nan ba su iya Hausa ba. Sai Fulatanci ne muke A juna.
yi a juna.
To amma wasu mun da muka yi ɗan fita mun yi yawo, mun iya Hausa. To amma musamman dai Fulatanci ne muke yi. To don haka in mutum ya zo sabo ko yana da yanayinsa ko halinsa, halayensa daban da namu, za mu gane shi. So nan da nan za mu san yadda za mu yi mu san me harkan da ya kawo shi. Don haka duk wanda yake irin ɓatanci, irin sha'anin sace-sace ko mene, mun gane, mun san su, kuma muna taking care of them, muna Ɗaukan mataki a take mu gabatar da su. Ko da shi kaga mu muna nan kusa da Cameroon. To don haka ka san ɗabi'an mutanen Faransa daban, su kuma suna ɗauki tsananin mataki akan irin wayanda suke irin wannan halayyata. To don haka tunda mu muna kusa da su, muna harkoki da su, mu ma mun san irin ɗabi'an su.
Ɗabi'a su sai ɗabi'a.
So yawwa, a nan mukan shiga ya mutanen mu su shiga can, muna da kabilu mu da yawa can, suna can, mu muna nan. To so irin wannan sha'anin baya akwai su, akwai masu ɓatanci, amma Kaɗan.
Amma kaɗan.
Ai dama kowane kabila Za a samu.
za a samu.
So amma Allah ya sa, Allah dai ya sa dai muna gwargwadon ƙarfinmu, muna roƙon Allah don mu samu zaman lafiya.
To Allah ya
Akwai malamai da yawa kuna ana roƙon Allah, insha Allah.
To Allah shi ƙara dawwamar da zaman lafiya. Allah ya ba ku ƙarfin gwiwa wajen tabbatar da jagoranci na gari. Akwai wani abu da muka fito daga hanya, Allah ƙara maka yawan rai, muka lura da shi na abin da ya shafi hanyoyi da kuma abin da ya shafi ci gaban gari, musamman kamar a ce asibitoci ko wutar lantarki ko abin da ya shafi hanya ɗin. Allah ba ka yawan rai, a matsayinku na uwayen ƙasa, akwai wasu shawarwari ne da ake ba waɗanda suke da iko, shugabanni, akan in zan ce akwai wata matsala wadda ni na gani tun da na taso, wanda ina ga ita ce wannan da na ambata, musamman abin da ya shafi hanya, musamman abin da ya shafi wutar lantarki da sauransu. Akwai shawarwari da ake ba su da yadda za su juyo su kalli mutane da wannan abu da yake damun su?
Eh to, ai ana da sane da wannan abubuwan duka. Ka san dama za a gina Mambila Dam din a nan. To mu dama muna da wuta, in banda na gwamnati, banda Gembun nan, in ka je kamar su Kakara, Kusuku, ina suna da pompo, suna da wuta, suna da komai. Muna amfani da hydro ne most of the time, don muna da waterfalls da yawa nan. So ba wai mukan using naku NEPA na Kainji da su meme. Mu muna da waterfalls namu, ko ƙaramin waterfalls za mu iya mu hada wuta mu. So ba ma dogara ga national grid ko meme ba.
wancan
To and gwamnati tana da sani da wannan. To hanya dama shine matsalar mu. Wannan hanyar da ka gani, ita wannan hanyar ne take supplying abinci ne da komai da komai daga nan har cikin Cameroon. Kaga mutanen Cameroon sukan zo nan su je Kano su saya kayayyaki millions, za su ɗauko nan za su bi. To daga nan ne za su ɗauka su shiga Cameroon. Don haka hanyar in ba yi mai kyau ba, dole ta ɓace. Kuma manyan motoci sukan wuce a nan. Kowane rana motoci, manyan motocin da suke shiga gari nan sun fi 30. To so kuma kaga mu ruwan mu an soma ruwa kaman February, ana ruwa ne sosai. Wani lokaci za a yi kwanaki 3, 4, 5 ana ruwa, ba za ka iya ma ka je kasuwa ka yi saya abinci ba. To amma kaga yanzu dama akwai kwalta, amma don tsananin yawan motocin da suke wucewa da yawan ruwan, hanyar ta ɓace. Shine aka gwamnatin tarayya yanzu ta sake ta bayar da hanyar. In ka duba kuna zuwa kun ga mutane suna aiki.
Na'am, na'am, na'am.
Kuma a cikin gari dama state government, gwamnatin jiya ta ɗauki ta yi ɗan wasu kwalta dai. To amma don yawan, ka san ruwan mu ba irin naku na can, tsananin ruwa ne mai yawa. To kuma
inda ruwa ya yawa kuma inda akwai kwalta zai
zai, so dole a yi ta mai kyau. Shine yasa za a sake, in fact banda namu nan, bayan da sun gama nama za su sake koma Bali su sake yi, su kara kwalta a kai din domin yadda
samu abin da ake so.
Exactly.
To Allah shi ba su iko.
Amin.
Allah kuma ya sa mu dace. So ranka ya daɗe, saboda lokaci, daga ƙarshe za mu so a jawo hankali da kuma shawarwari ga sauran al'ummu na Najeriya gaba ɗaya, musamman wanda muka fito daga ɓangare yadda muke samun barazana na rashin tsaro da kuma rashin haɗin kan al'ummar musamman.
A matsayin ku yanda Allah ya taimake ku ya ba ku haɗin kai da kuma zaman lafiya, muna roƙon mai martaba ya ba al'umma shawara ta yadda za mu zauna lafiya da kuma ƙaunar juna, mu dawo da son juna wanda aka san mu da shi na iyaye da kakanni.
To, ka san abubuwan da muka duba wadda yake kawo irin wannan, ka san in ka duba structure na governance namu, muna da federal, state and local government. To, a wasu jiha local government din an zama so neglected that in fact ma ba governance a wannan wurin. In ma za ka samu police ma, maybe mutum ɗaya ko biyu. To, wa'annan wurare sun zama so neglected that kowa yana yin abin da ya ga dama. To, irin wannan wasu da wasu irin masu ɓata gari in sun zo sun shiga, za su iya su ɓata irin wannan, tunda ba security, ba development, akwai total negligence.
Ba security.
To, don haka sai ka ga abun za a samu, in ka samu wani malamin da zai zo ma ya ba su wani abu daban, za su bi.
wani abu daban, Ya lalata musu.
Ya lalata musu yadda yanayin zamantakewa nasu. Sai ka ga su bi shi, su ringa ba su kuɗi su yi abin da suka ga dama. To, kafin ma a zo a gane ga wannan abin tana faruwa ma, sun riga sun kafu.
Sun kafu a cikin al'amari.
To, sai ka ga kafin ku zo ku cire su ma zai zama matsala. In fact, before then ma za ga sun yadu ma sun je wasu wurare.
Wurare sun kafa.
To, lack of governance and negligence from the federal and state government a certain area shine yake kawo wannan. In ka duba, ka je wasu local government, you will not believe, in ka ga secretariat ma ba kowa da yake zuwa.
Ƙwarai kuwa.
So mutane wanda suka yi noma ko suna gari ma, they don't know there is governance. To, don haka in wani ya zo yana musu irin wa'azin da yadda abin nan zai canja musu ra'ayi, za su canja.
Da dama gwamnatin bata damu da su ba.
Bata damu da su.
Sai wannan malamin yanzu shi kuma ya ƙara condemning din.
Condemning din, sai condemning din su ce to gashi Hanya ga yadda za mu yi mu samu yanci mu, don wa'annan suna cucin ku ne, gashi gashi gashi.
Ga hanyar da za a bi.
To, kaga ko da akwai, me za su yi?
Ba abin da za su yi.
Ba hanyar da ma in su akwai abin da ya faru ma, back up from the headquarters ma hanyar. Yanzu ka duba kamar yadda muke, in akwai serious crisis a nan, kafin mu samu backup daga Jalingo, it will be too late.
That is too late.
Kaga distance din balle mata. Yanzu ma kun yi sa'a kun zo kun samu hanyar an gera. Inda kun zo da hanyar da take, wallahi in akwai serious crisis a nan, kafin su taho daga Jalingo a nan, An gama.
An gama.
To, kaga an yi crisis a nan, yawancin mutane mu sai su gudu su je Cameroon. To, lokacin da hanyar ma ta ɓaci completely, daga rice namu da komai da komai mu daga Cameroon muke samu. In ka je kasuwa, za ka je kauyukan nan, za ka samu sabulu da shinkafa da mai da komai daga Cameroon ne. In fact, akwai wasu areas ma a nan local government din, wasu kauyuka a gefe suna kallon TV Cameroon ne. To, so under that situation ka ya kake gani? Sai da yanzu suna gyaran hanya, yanzu ko ka je ko ina za ka ji kowa yana jin daɗi cewa da yanzu gwamnatin tarayya ta gane ga yadda za a yi. To, mu kagan tarihin mu ma, mu dama 1916 da Nigeria ta samu independence, mu ba mu a Nigeria. Mu dama kasan amana ne, mu German territory ne, ba mu a Cameroon, ba mu a Nigeria, amma we are German territory ne. In fact, kakana ya sarauta under imperial governor na Germany ne. To, 1945 da yaƙin duniya na biyu ya kare, and after that ya mutu, shine Britain suka ɗauke mu, territories na Germany da suka yi capturing, so aka yi dividing in among the League of Nations, sai aka ɗauke mu aka ba Britain, Britain suka ba Northern Nigeria. To, a lokacin Sardauna ne, sai Sardauna ya mika mu ga Adamawa. Shine ya sa kaga muna Fulantanci da kome da kome. So kafin ma mu zo mu yi plebiscite, that was 1961 or August 1961 ko 62, muka yi plebiscite, sannan muka dawo Nigeria. Muka yadda za mu dawo Nigeria bayan da Sardauna ya zo ya samu father na, Ya ce mishi to a yi ƙoƙari dai, don mun yi the first referendum da aka yi 1959, mun ce goma mu bi Cameroon don ba mutane mu sun yi voting over when they bi Cameroon. So sai Sardauna ya dawo, in fact ya sake koma United Nations, ya roke su a ba mu plebiscite, another chance mu yi. That was 1961 ko 1962 muka yi. And then my father, lokacin da babana yana sarauta, shine ya iya ya juya hankalin mutane, sai muka zaɓi Najeriya with the promise that za su ba mu jiha, za su gina mana university da komai da komai. To kaga har yanzu, to kaga Sardaunan da ya mutu Shikenan.
Shikenan. Al'amari ya faɗi. Subhanallah.
Sai da kaga Buhari ne da ya hau yanzu, tun da da wani lokacin da mukan samu crisis a nan, yakan zo. In fact, da ya zama shugaban kasa, we had a lot of crisis. Ya zo over and over, har ya shiga Cameroon ma, ya roki gwamnatin Cameroon da mutanen mu da suka gudu suka shiga can su dawo. To shine ya sa kaga da ya shiga ya ce sai ya gina dam ɗin nan. To sannan muka je mun ta aikawa dai, akwai yadda muka yi, muka bi dai through Sarkin Kazaure, ya je ya gaya mishi ga fa yadda muke. To shine kaga fa aka zo aka samu hanyar nan. Yanzu sai ya ce to dole a yi hanyar nan. Ai matan shi a nan ta, a nan baban yake dama, a nan ta gama primary school nata.
Allah sarki, Allah sarki.
Kaga ko. So tarihin mu yana nan, it's a long tarihi, amma actually mu dama ba part of Asalin Najeriya ba ne.
asalin Najeriya.
Mu ba Cameroon ba, amma German territory ne. So to yanzu actually, actual tarihin mu ma sai ka je German embassy ne za ka samu, ba za ka same ta a British embassy ba.
British ba a same
Ba ka same shi ba. So shine yasa kabilun mu nan muna daga Mambila, Fulani, Kaka, Kambu, Pansu biyar. To Hausawa sai dai wanda suka zo.
Wanda suka zo.
Kanuri suna nan. Muna da Igbos kam ma suna nan tun lokacin da ake yaki ma muna da Igbos nan. Don mu ba mu san ma ana yaki ba. To ba hanya me muka to daga baya ne na muka ji aka zo sai a je kasuwa ana kama mutane zuwa a kai su soja. Har mutane sun bar zuwa kasuwa ma don an ce ana kama mutane a kai su yaƙin da ma ba su sani ba, ko na meye ne ma ba su sani ba. To kaga all this. To amma actually mu mun ji daɗi yadda kuka zo don kun ga wannan. Ka san yawancin mutanen Najeriya ba su san akwai ƙasa kamar haka a cikin Najeriya ba. Don in fact in ka zanna banda, in ka bi bayan banda garin nan ka je interior din, in an ce maka wannan yana Najeriya ba ka yadda ba. Completely topography namu daban ne. In fact, temperature namu a nan yakan je up to 10 degrees. Sanyin ta soma kenan. To idan ko da shike sai ana ruwa ne muke ce muna jin, muna samun ɗan zafi.
Zafi, na'am. Saboda za a yi ruwa.
Za a yi ruwa, ana ruwa ɗin nan, to we are happy. Amma ba ruwa to is problem. Sanyi ne sosai. Kaga muna da room heater ai. Instead of fanka da su mene, na da room heater.
Heater ne, na'am. Kuma sai da aka taimake mu da abin ruwa.
To, kaga so abubuwan mu nan is completely different.
Allah sarki. To Allah shi ƙara daraja.
Amin, Amin.
Allah ya ƙara albarka. Mun gode da wannan tarba da aka yi mana matuƙa, kuma mun ji daɗi. Kuma wannan za mu iya cewa shine na farko. Insha Allahu Rabbi, mun zama 'yan gida, za mu riƙa ziyartar wannan guri. Kamar yadda ka faɗa, gaskiya ni kaina ban san akwai wani gari a nan ba. Dan aboki na jiya ma yana waya cewa yana waya da gida, ya ce na dawo Najeriya, na ce kai, nan ina ne? Ya ce au, shi muna.
To ai in ka duba nan yadda ake ce Plateau State, ai namu nan is different.
Yeah, it's different.
Nasu akwai stones, rocks da su meme. Amma namu a nan kafin ka ga rocks ne ma da wuya, sand sand mountains ne da grassland.
Gaskiya, ƙwarai kuwa.
So kiwo ne mu muka fi yi a nan. In ka duba nan kuma ba ma sa fertilizer. Domin ka sa fertilizer ruwa zai ɗauke. Don ana ruwa, ana ruwa, tsananin ruwa ne sosai. So fertilizer baya mana.
Ba zai zauna ba.
So Mukan noma, amma most of the time sai dai kashin shanu ne muke Su mu bar su je su yi kiwo a gonan mu, sai daga baya mu yi noma a wurin.
wanda ake Martaba, muna godiya saboda lokaci.
Alhamdulillah.
Kar mu tsare ka. In Allah ya yarda akwai zuwa da za mu yi na musamman insha Allah ga protocol. Za mu rubuto takarda wanda za mu zo mu samu cikakken tarihi. Muna roƙon wannan dama wanda insha Allah za mu zagaya wannan ƙasa lungu da saƙo, in Allah ya yarda mu samu wannan tarihi.
Allah ya sa.
Mun gode sosai da wannan lokaci da aka ba mu. Allah ya ƙara daraja, Allah ya ƙara lafiya.
Amin.
Allah kuma ya ƙara zumunci, Allah kuma ya ƙara dawwamar muku da zaman lafiya a wannan ƙasa.
Amin.
Mu ma can yankin namu da muke ta fama da wani abu, muna roƙon Allah ya kawo mana zaman lafiya, ya haɗa kawunan al'umma gaba ɗaya.
Amin.
Mun gode, Martaba.
Mun gode sosai.
Allah ya ƙara maka lafiya.
Alhamdulillah.
Masha Allah.